Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan ɗan yi tsokaci kaɗan akan sha'anin maganar wannan takaddama ta jirgi da ya maƙale a ƙasar Burkina Faso, jirgin Najeriya wanda na yaƙi ne, kamar yadda rahotanni suke nunawa, ya tafi zai wuce ya tafi ƙasar Portugal, sai kuma ya samu yanayi na wato rashin lafiya ko lalacewa, wanda hakan ya sa ya yi saukar gaggawa, kamar yadda rahotanni daga Najeriya ko kuma hukumomin tsaro, musamman ɓangaren sashen da ya shafi sojojin sama, suka fitar da bayanan a yanzu. To, abu biyu ne yake faruwa wani lokaci idan al'amura irin wannan suna faruwa. Akwai irin bayanai da ake fitowa da su domin kare daraja da kuma kima ta soji da kuma propaganda ta al'amarin da ke faruwa. Amma kamar hukumomi na Najeriya, watakila saboda duk jimawa da suka yi ba su yaƙi ba, kamar ya sa sun fara mantawa da yanayi na lokaci da kuma zamanin da ake ciki. Ba zamani ne da za a iya ɓoye wasu al'amura da suke faruwa ba. Idan har duk tsaro irin na Isra'ila za a kai mata hari, za a yi ƙoƙari mu samo mu lalubo hanyar da za mu bi mu fito da bayanai, bai kamata a ce a gida Najeriya, gida Nijar, gida Burkina Faso, gida Benin mu kasa samun hanyoyi da za a samu bayanai na irin abubuwan da suke faruwa ba. Gaskiyar magana shine sojojin Burkina Faso sun yi ƙoƙari sun sauko da wannan jirgi na Najeriya ne ta ƙarfin tsiya. Sun yi amfani da na'urori da ƙila irin wanda Rasha take amfani da su ko ta basu don su inganta tsaron ƙasashensu. Sun yi amfani sun sauko da jirgin ta yadda dole jirgin ya ji injin shi zai tsaya, dole ne ya ko ya sauko ko kuma ya faɗo. Saboda haka ba abin da ya fi musu sauƙi illa kawai su sauko ɗin. Suka yi direct ɗinsa zuwa wata air force wanda zai sauka ya landing a nan, kamar yadda su ma suka tabbatar da cewa jirgin ya sauka, amma ya saukan gaggawa ne. Kuma bayanan da suka fito da shi su haɗakar waɗannan ƙasashe guda uku, wato Burkina Faso, Niger da kuma Mali, sanarwar da suka bayar ta yau ta tabbatar da cewa wancan abu da ya faru jiya ba abin da yadda ita hukumar wato NAF take bayyanawa ba ne ba. Kun ga yau sun fito sun ba da sanarwar, haɗaɗɗiyar sanarwa, cewa lallai idan har jirgin Najeriya ya ƙara tsallaka iyakar ƙasashensu ba tare da izini ba, to yanzu ba sauko da shi za su yi ba, yanzu ba wato amfani za su yi da na'urori su sauko da jirgin ba, ba wannan za su yi ba, za su yi intercepting ɗinsa ne, ma'ana za su kakkaɓo shi. Abin nufi za su dake shi da makami ya faɗo. Kuma za su iya hakan domin suna amfani da kayayyaki na zamani wanda a yanzu Najeriya ba ta da irin waɗannan kayan. Haɗakar Amurka da haɗakar da wato a ƙasashen yamma suke da Najeriya ya hana ta mallakar irin waɗannan makamai. Sannan cikin gida da ake iya ƙera makaman wanda za a iya ƙera su a ɓangaren gidan soja da sauransu, to shi ma nan cin hanci da rashawa da kuma ƙoƙarin yadda za a tabbatar da ƙasar bata iya ƙirƙirar makamanta ba, wannan hikima ko kuma wannan idea ta yi amfani wurin ƙasar ta zama ba ta iya ƙera hatta alburushin da za ta yi harbi da shi. So wannan shi ne irin yanayin abubuwan da suke faruwa. Shi yasa a lokacin da aka yi juyin mulki a wato Nijar, Tinubu yake ƙoƙari ko Najeriya take ƙoƙarin ta je ta hari ko ta je ta mamaye Nijar, nake cewa idan aka ce za a yi haka za a ji kunya, domin yaƙi yana amfani da kayan aiki. Yaƙin yau yanzu wani irin yaƙi ne wanda yana da matuƙar wahala. In mutum ya fi ka sanin yadda yake sarrafa kayan aiki na zamani, to gaskiyar magana a wannan yaƙi irin na yau, to yaƙi ne wanda ba za ka yi nasara a kan shi ba. Sababbin kayayyaki da Najeriya take amfani da su, ko in ce sabbin kayan aiki da take amfani da su, ƙirar Amurka ne.
Ko kuma ƙirar wasu ƙasashe na yamma wanda a nan ake siyo su. Su kuma waɗannan ƙasashe suna amfani ne da ƙirar makamin China, Rasha da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Waɗannan makamai da suke amfani da su, su suke taimaka musu matuƙa a wurin iya tunkarar wato ƙalubale na Faransa, na Ingila, na Amurka da ake musu a yankunansu. Kuma suna amfani da manya-manyan tauraron ɗan adam na manya-manyan ƙasashen duniya wanda yake ba su cikakkun bayanai na sirri akan yadda za su tafi da al'amura. Dole zai zama cewa idan aka ce wato Burkina Faso ta sauko da jirgin Najeriya, to kima guda biyu ce za ta taɓu. Na farko, kimar ƙasar da aka sayi jirgin, ita ce ƙasar Ingila. Wannan C-130 ɗin na Ingila ne, ya zama ita ma ta faɗi. Wannan jirgin nata kimarsa ya faɗi, saboda dama jirgin transporter ne mai irin ɗiba kayan sojoji ne da kayan sojoji da sojoji. To shi ma duk zai zama an kashe wa jirgin kasuwa, kuma an kashe wa wato military cooperation da aka yi da Amurka da wane ne, ya zama ba shi da wani amfani. Kuma ƙaramar ƙasa irin Burkina Faso a ce ta sauke wa Najeriya jirginta, ta yi kaza, wannan ba ƙaramar magana ba ce ba. Abu ne wanda yake yana da matuƙar haɗari a kima da mutunci na ƙasar, wanda kuma alami ne da yake bayar da cewa idan motsi ya ci gaba da motsi, to abin da za a gani ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Shi yasa sojojin na Najeriya a yanzu, musamman ɓangaren sashen rundunar sojojin ruwa, suna ta ƙoƙari, suna ta kiraye-kiraye da a yi shiri, musamman iyakokin Najeriya da Gini da wannan teku, wannan bakin ruwan Gini, lallai a tabbatar.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmal Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a 22 ga wata na shidda na Musulunci, Jumada Akhir, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 12 ga wata na 12, le 12 douzième mois, wato miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan bidiyo tare da ni da kunne na basira. Wannan shine gaskiyar abin da ya faru tsakanin mutanen Burkina da jirgin da aka sabko, wato na sojojin Najeriya. Wannan bawa Allah yana ɗaya daga cikin mutanen Najeriya, kuma da kaji muryarsa, da kaji sautinsa, da kaji bayaninsa, za ka kyautata masa zaton cikakken musulmi, saboda wannan ita ce gaskiyar magana. Duka yare-yaren da kuke ji suna ta yaɗa labarai cikin social media, a jirgi ya tahi, kamar yadda hukumar abin nan jirgi, abin nan sojojin sama na Najeriya suka ce ya tahi na wai ƙasar Portugal ya samu matsala. Wannan kaga ita ko Portugal ta hito kuma ta ce ƙarya na, ita babu wata sanarwar da ta zo mata ta cewa jirgin Najeriya da sojoji zai zo can. Kai, dan Najeriya ne wallahi bai kuma ya ƙarya, larabci da Allah. Wallahi ka rance da Allah, insha Allah ba suna tunanin babu Allah na ko bina na la hawla wala quwwata illa billah. Yanzu zaka iske mutum ya shalala ƙarya, babu abin da ya dame shi. Au, kuma alhali jirgin mu muna da yaƙini tabbatacce cewa jirgin sabko da shi na an kai, kamar yadda kuka ji wannan bawan Allah ya ce. Da ƙarhin ciyana aka tilasta mushi ya sabko, in ba haka nan bai samu matsala. Ba wai magana wai sabkana sun kai ta gaugawa saboda ya samu matsala shi jirgi, a'a. Keta sararin samaniya ne ya yi ta Burkina. Sun zaci Burkina ƙaramar ƙasa ce, yanda suke kuwa suna ɗaukan Nijar, Burkina, Mali, Su aza haka nan ne, su ko ba su san da kiɗi ya sake. To tunda ko kiɗi ya sake, kaga rawa sakewa ta kai. Amma su har yanzu kiɗin bai sake ba gare su, kuma rawar bata sake ba. Suna nan bisa ga tsohon kiɗi. Ita kuwa AES ta canza kiɗi kuma ta canza rawa. Ana ganiya, ba ka sanin lalle tabbaci haƙiƙa waɗannan ƙasashe sun mallaki abin da ba ka tunani, sai in ka ce za ka kutsawa ta yankinsu, sa'an nan za ka sani. Ai yanzu gashi tarihi ya rubuta. Awo. Kuma ita kanta Najeriya yanzu ta shiga taitayinta na cewa tabbaci haƙiƙan abin da take zato na za ta iya yi ta kama da Faransa da kaza su zaka su yi ma AES, wannan zato na su kai. Kenan AES kin nan ta wuce duk abin da suke tunani, tun daga jirgin su da suka takama ya keta ta sararin samaniya, an tilasta mishi sabkowa, dole ya sabko, dole, ba da Allah ba wallahi ya sabka. Saboda haka wannan shine gaskiyar magana. Mu ba mu da wata ƙiyayya tsakaninmu da mutanen Najeriya. Mutanen Najeriya ƴan uwanmu ne, ƴan uwanmu na musulunci, ƴan uwanmu na jini. Akwai dangantaka mai ƙarfi tsakaninmu da su. Mu yi auratayya, muna kasuwanci, amma shugabanninsu na abba mutanen arziki ba. Yadda suka mai da Najeriya, ana ɗokan mutane, ana yanka su, ana fataucin mutane, ana sayar da mutane kamar kaji. To haka suke so su mai da kowace ƙasa ta Afirka. Wannan muku shine abu za mu raina da shi ba. Wannan shine sanadiyyar waɗan. Duk abin da kun ji ana yi 'yan Najeriya, wallahi ba da ku aka yi ba, da shugabanninku na ake yi. Yadda kun ga sun lalata muku arewacin Najeriya, kai da kanka in za ka yi ma kanka adalci ka san da Najeriya arewa dai, arewa dai, zamana na ake cikin abin nan, cikin halin ha'ula'i kawai. Awo. Kai da kanka ka shaida haka nan. To irin wannan zama da ake a arewacin Najeriya iri ne na suka so su ga sun watsa a kowane yanki na Afirka. Allah ba zai raida ba. Wannan shine dalilin da yasa kuka ga mun tashi tsaye muna kare martaba da mutuncin ƙasarmu da shugabanninmu. Saboda mun san da su shugabannin nan mu adillai na, kuma wallahi shugabannin nan mu za su iya ba da rayuwarsu don su ceci ƙasarsu. Mun san da haka, muna da yaƙini. Saboda haka ba gudu ba ja da baya game da kare martaba ƙasar Nijar da shugabanninmu. Kuma waɗannan sojoji dare da rana muna nan tsaye, dare da rana muna musu addu'a bayyane da ɓoye, Allah ya ci gaba da taimakon su. Mu ba mu zalunci kowa ba, kuma ba za mu taɓa zalunta kowa ba, kuma ba za mu taɓa ha'inta kowa ba, amma muna roƙo Allah sarkin sarauta, duk wanda ya ce zai zalunta waɗannan ƙasashe na AES, Turawan mulkin mallaka, baƙar fata da jar fata, ya Allah mun haɗa ka da shi, Allah kai muna maganin shi. Allah kai muna maganin shi. Duk wanda ke ƙoƙarin takarar waɗannan ƙasashe na AES guda uku, Niger, Burkina, Mali, to Allahumma alayka bihim. Allah mun gama ka da shi. Allah mun gama ka da shi, Allah mun gama ka da shi. Fa innahum la yu'jizunaka, Allah bai buwayarka. Allah, duk wanda yake ƙoƙari ya kutso ya cutar da waɗannan ƙasashe na AES, Allah ka darkake mu shi. Ya Allah, duk wanda ke goyon baya ya ga waɗannan ƙasashe na AES sun ƙasƙanta na cikin gida da na waje, Allah ka darkake mu shi. Ya Allah, duk wanda ke da ƙuduri cikin rayuwarsa na shiga cewa an farmaki waɗannan ƙasashe na AES, Allah ka darkake mu shi. Allah ka ɗaga tuta AES, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger. Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka tsare muna shi, Allah ka kiyaye muna shi, Allah ka kare muna shi daga sharrin masu sharri, Turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, da kuma azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin social media bisa ga al'amarin wa'annan ƙasashe na AES. Allah ka tsare ƙasashenmu, Allah ka tsare shugabanninmu, Allah ka tsare mu mu kanmu daga makircinsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Kar ku manta da yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.